A san masu kifewar, masu kifaffiyar ƙwaƙwalwa, su dankararriyar ƙwaƙwalwa, ce ya wane shi ruwayarsa da yawa, wane kuma kaɗan, saboda ba a san shi. Saboda wannan ana san shi sai aka ce ya ruwaito da yawa, wancan kuma ba a san shi sai a ce ya ruwaito kaɗan. Ta ce to gashi Hassan da Husaini da Fatima da waye su kun ƙi ruwaito hadisansu, to kuma ba ku ruwaito ba, su ma hadisan nasu ai ba yawa a gurin su. Ko din ku fito da naku a ga nawa ne, kwara nawa ne. Eh, to yayin da waɗancan ba su yi tsawon rai ba bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ballantana a zo a yi ta samun karatun a wajensu, sun mutu da wuri, sun mutu da wuri. Mutum nawa ne ya yi ilimi kafin ya zo ya zauna ya karantar, Allah ya karɓi ransa. To ba za a zo a ce ai ba a ji kilif kilif ɗinsa da yawa ba. To ta ina za ka ji bai yi karatun da yawa ba ko? Ce mu mun ga ba kasussukansa. To ya ba kasussukansa, bai zauna ya karanta ba, sai ka samu kasussukansa saboda Allah. Ƙarya za a tattara a dinga fito da shi ana cewa ga ƙasar ɗin wani, ga ƙasar ɗin wani. Allah bai ba shi wannan lokacin ba, saboda haka ya koma ga Allah da ilimin da yake ɗauke da shi. Sun manta cewa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu a gurinmu shine lamba ɗaya bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lamba ɗaya a cikin sahabbai. Amma hadisan sa a gurinmu ba su da yawa. Inda abin san rai ne ba sai mu tila masa ba. To abin ba san rai ba ne, ba ƙarya muke yi ba kamar da ku kuke yi. Abinda muka gani shi za mu tsorar. Ma shahidna illa bima alimna. Saboda haka hatta sayyidina Abubakar, Abu Huraira ya fi shi yawan hadisi, amma a matsayi Abu Huraira ya kai matsayin Abubakar bai kai ba. To inda san zuciya ce ba sai mu ce na Abubakar ya fi kowa yawa ba, amma na shi kaɗan ne, saboda shekara 2 da 'yan watanni bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma bai samu lokacin da ya zauna ya ta karantarwa ba. An ɗora masa nauyin al'umma, yaƙe-yaƙe ya ɓarke a can da can, yana ta famar yadda zai tafiyar da gudanar da al'amuran al'umma. To shi yake da lokacin zama ya ta fatawa? Baya da shi. Shi yasa sahabbai da suke zaune su kuma waɗannan abubuwa ba su yi nauyi akan su ba, su suka yi ta karantarwa. Sannan kuma Allah ya ƙara musu lokaci mai yawa. Kafin ka ji mun ce an Umar ibn al-Khattab, sai mu ce Abu Hurairah nawa? Shi Umar gurin ba ma san shi ne? Amma kafin mu ce Umar sai mu faɗi Abu Hurairah, mu faɗi Jabir, mu faɗi Abu Sa'id al-Khudri, saboda su sun yi tsawon rai. Mu faɗi Aisha radiyallahu ta'ala anha, saboda ta yi tsawon rai bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka waɗanda suka yi karatu a wajenta suna da yawa, don haka sun yaɗa iliminta. Saboda haka mutum yakan samu hazuwa, malami yakan samu hazuwa daga ɗalibansa in ya samu zakakuran ɗalibai, nan da nan sai ga iliminsa ya yaɗu ta hannunsu. Ana cewa Al-Layth ibn Sa'ad ya fi Imam Malik sanin fiqhu, amma kuma ilimin Imam Malik ya fi yaɗuwa akan nashi. Shi Allah bai bashi zakakuran ɗalibai ba irin yadda Maliku ya samu nasa. Sai Maliku almajiran suka yaɗa iliminsa, suka ya shiga ko ina, shi kuma Allah bai bashi wannan ba, amma kuma malami ne wanda yake sa'an Imam Malik din ne. Mutanen Masar suna ji da shi a lokacinsa. To shi yasa ya ce rawa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ilman jamman wa an Abi Bakar wa Umar wa Usman. Ya ruwaita daga Abubakar, ya ruwaita daga Umar, ya ruwaita daga Usman wa Mu'adh wa Usayd ibn al-Hudayr wa Abi Talha. Duk wannan sahabbai ne, duk yayi ruwaya daga wajensu. Wa ummihi Ummu Sulaim bint Milhan, yayi ruwaya daga mahaifinsa Ummu Sulaim. Wa khalatihi, yayi ruwaya daga khalarsa innasa Ummu Haram. Wa zawjiha, yayi ruwaya daga mijinta Ubadah ibn Samit. Wa Abi Dharr, yayi ruwaya daga Abu Dharr. Wa Malik ibn Sa'sa'a, da Malik ibn Sa'sa'a. Wa Abi Huraira, yayi ruwaya daga Abi Huraira. Wa Fatimata an-Nabawiyyah, da Fatima ta Annabi. Saboda haka ya kwankwada daga gurare da yawa. To wanda yayi wannan irin bibiyar neman ilimi daga wannan da wannan da wannan, ya ji daga Annabi, ya ji daga sahabbansa manya, da har ya ji daga yar ma'aiki ma.
Tunda hadimin gidan, hadimin mahaifinta ne. To haka dole zai tara ilimi mai yawa. Wa anhu khalqun azim. Zabi ya ce waɗanda suka ji ilimi daga wajensa halitta ce masu yawa. Minhum al-Hasan, daga cikinsu akwai al-Hasan ibn Ali, akwai Ibn Sirin, akwai Ash-Sha'bi, Amir ibn Shirahil, akwai Abu Qilaba, Abdullah ibn Zaid al-Jarmi, akwai Makhul ash-Shami, ɗaya daga cikin manyan limaman mutanen Sham, Abu Abdullah, akwai Umar ibn Abdul Aziz, an sani khalifa, za ka iya cewa khalifa na shida, in ka ce Hassan na biyar, shi ka ce na shida. Wa Thabit al-Bunani, da Thabit ibn Aslam al-Bunani, da Bakar ibn Abdullah al-Muzani, da Az-Zuhri, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, malamin Imam Malik, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tili kuma suka sanar da al'umma. Da Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, mutumin Basra ne, amma ya zo ya tare a Madina, mutumin Basra ne. Anas ya rayu a Basra, saboda ya kwamfada daga Anas, kuma ya zo Madina ya zauna ya ji daga Abu Ibn al-Musayyib. Qatada makaho ne, baya gani, amma ya zauna a halkar Ibn Musayyib yayi ta bibiyar karatuttukansa har sai da Ibn Musayyib ya ce, kai bawan Allah, ka koma garinku, duk ka kwashe abin da nake da shi, ba abin da kuma da zan faɗa baka taɓa ji ba. To yana cikin almajiran Anas, Ibn al-Munkadir, Muhammad ibn al-Munkadir, Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha, jikan Abu Talha, jikansa Ishaq, ɗaya daga cikin manyan malaman Imam Malik, Abdul Aziz ibn Suhaib, Shu'aib ibn al-Habhab, Amr ibn Amir al-Kufi, Sulaiman al-Taymi, ga sunan dai. Zahabi ya ɗan tsakuro wasu, yace wa baqiya ashabuhu thiqatu ila ba'd 50 wa 100. Ce almajiransa amintattu sun yi tsawon rai har zuwa bayan shekara 150. Almajiransa amintattun, tunda shi ya yi tsawon rai har zuwa shekara 193 bayan hijira ya rasu. Saboda almajiransa su kuma waɗanda suka ji daga wajensa, an samu waɗanda suke ingantattu sun yi tsawon rai har zuwa shekara 150. A iliminsa zai yaɗu. Wa baqiya du'afa wa ashabihi ila ba'da 90 wa 100. Masu raunin daga ciki su kuma an samu wanda suka yi saura har zuwa bayan shekara 190, amma masu raunin. Sannan wa baqiya ba'dahum nasun la yusaqu bihim, sai wasu waɗanda ba a yarda da su ba, wanda za su iya ma ƙarya su ce sun ji, su kuma sun yi saura. Bal turiha hadithuhum jumlatan, waɗanda aka yi watsi ma da hadisan su, ko sun yi ruwaya daga Anas ba a yarda da ruwayar su, ka Ibrahim ibn Hudba, kamar Ibrahim ibn Hudba da Dinar Abu Makis da Khirash ibn Abdullah da Musa Tawil, alladhina ashu mudaidatan ba'da al-mi'atayn, wanda suka rayu har zuwa bayan shekara ta 200. Fala i'tibara bihim, waɗannan ba ɗaukan maganar su. Wa inna ma kana ba'da al-mi'atayn baqaya man sami'a min thiqati ashabihi, waɗanda suka yi saura har zuwa bayan shekara 200 bayan hijira su ne waɗanda suka yi saura daga cikin waɗanda suka ji daga amintattun almajiransa, almajiran almajiransa kenan, kamar Yazid ibn Harun, babban malamin Imam Malik, Imam Ahmad, Yazid ibn Harun al-Wasiti, kamar Abdullah ibn Bukair as-Sahmi, kamar Muhammad ibn Abdullah al-Ansari, kamar Abu Asim an-Nabil da Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn, malamin Imam al-Bukhari. Al-Mizzi a cikin littafinsa Tahzibul Kamal, Zahabi yake cewa ya kawo cikin almajiran da suka yi ruwaya.